Malam Rufai ya shigo wajen fakin ɗin motocin da ke jami'a. Ya shigar da motarsa daidai inda ya saba ajiyewa kullum. Ya fara tattaro takardunsa da sauran kayan aikinsa. Zai fita kenan sai ga wata mota ta faka a gefen motarsa. Da hangowarsa sai ya ga wannan yarinyar da ya daɗe yana kwaɗayin gusun nan, wato Amina, saboda ya daɗe yana son gusun nan. Amma yarinyar ya kula cewa ko 'yan ajinsu ba ta fiye kulawa ba. Haka zalika kuma ba ruwanta da malamai. Binciken da ya gano cewa bata da wani ƙoƙari a karatu. Amma akwai wani yaro da take mannewa shi. Wannan yaron shi ke koya mata karatu kuma yake ba ta satar amsa idan ana jarabawa. Malam Rufai ya daɗe sosai yana marmarin gusun Amina. Ga shi dai shi ma duk da cewa shekaru sun fara nisa, amma ba zai kira shi mummuna ba. Kuma cikin 'yan matan da yake koya darasi, ɗaya-ɗaya ne bai samu ya sarrafa su ba. Har da munanan, kuma har wadda ba ta cikin ɗalibarsa idan ya ji kwaɗayi to yana da mai kawo masa ita. Saboda akwai wani shegen ɗalibinsa Bobo. Shi Bobo ya kasance babban yaron Malam Rufai kenan. Idan har malam na son ya samu wata yarinya, to kawai nuna Bobo ita shi yake, shi kuma Bobo zai haɗa komai. Illa dai kawai ya kawo masa ita har gida. To amma a ɓangaren nan na Amina har Bobo ma ya gagara shawo kanta. Malam da ya ganin cewa a wannan karon sai ya fito farauta da kanshi tun daga shi sun kawo ƙarshen makaranta har za su fita bai samu ya gurza ba. Jarabawar ƙarshe suke rubutawa ta barin jami'a. Yana cikin tunanin nan sai ga ta ta fito daga cikin mota. Malam Rufai ya ƙura mata idanu. Kurr yana haɗiye yawu. Zamalon nan kam har ta yi sauro a ciki, ta yi soso da shi. Amina tana sanye da doguwar riga baƙa irin wadda ake ɗorawa kan kaya, wato after dress. Doguwar riga ta sha aiki sosai. Ga shi an mata shape mai kyau. An sarrafa ta sama da ƙasa kuma an shigar da komai yadda ya kamata. 'Yan fulanin Amina sun fito runkum-runkum. Gashi sun kumburu suna sisse kamar kullum ba sa bacci. Wannan na daga cikin abubuwan da ke rikita mutane a game da ita. Ƙafarta kuma sanye take da rufaffen takalmi rufaffe. Tana fitowa ta ɗauki jakarta, ta nufi motarta, ta nufi ajinsu. Malam Rufai ya zauna cikin motarsa. Ya kasa fitowa, zarmalonsa ta yi wani zanƙalele sai neman fasowa take sama. Ya taɓa zarmalon nan domin ya ji ko akwai alamar za ta yi bacci saboda ya lallaɓa ya shiga ofis. Amma ta ce ina sai na samu gusu zan kwanta. Malam ya ɗauki jakarsa ya tafi a dudduke ya lallaɓa ya shiga ofis. Yana shiga ya duba aikin da yake da shi. Ya ga yana da aji yanzun nan. Tirƙa shi cewar Malam Rufai. Ya duba ya ga zarmalon nan ta yi gwafa, ta yi tsoro ko irin saukan nan ba ta yi ba balle ma ya san ran da za ta daina tsayuwa. Ga shi ya hango motarsa yanzun nan ɗalibai za su fara shigowa domin kiransa. Da ya fara tunanin ina ne mafita, sai ya tuna ɗaya daga cikin ɗalibarsa mai suna Dija. Ta faɗi test ɗin da ya mata kuma ta zo jiya har ofis ɗinsa tana roƙon shi ya taimake ta domin ta ci jarabawarsa, domin in ta faɗi ba za ta samu damar gama makaranta yanzu ba. Malam ya ɗauki wayarsa ya kira lambar Dija. Kara biyu ta ɗauka. Dija ta ce, "Hello malam." Malam ya ce, "Dija, kina ina ne?" Dija ta ce, "Malam, ina hanyar shiga aji ne." Malam ya ce, "Ki zo ofishina yanzun nan kina son cin jarabawa." Dija ta ce, "An gama malam, da me zan taho maka?" Malam ya ce, "Hmm, ke kanki za ki kawo min kawai." Daga nan ya kashe wayarsa. Cikin 'yan sakanni kuwa sai ga Dija ta shigo ofis ɗinta da sauri. Tana shiga ta zauna kujerar da ke kallon malam. Sai ya tashi ya je ya sa mukulli a ƙofar ofishin. Ya kulle. Dija ta saki baki sokoko domin ta ga zarmalon malam ta yi tozo daga ciki. Kamar yadda totuwar masara take. Kuma sai ta ga malam ya rufe ƙofa da makulli. Sai kawai ta zuba masa na mujiya. Ya ce, "Kin fi kowa sanin abin da nake buƙata." Sai Dija ta yi murmushi ta ce, "In dai wannan ne, ai ta kwana gidan sauƙi malam." Malam Rufai kuwa ya ce, "Kin cinye jarabawarki har ƙarshe." Haba nan fa Dija ta buɗe wa malam gusun nan ya kamo waɗansu malam zuba 'yan fulanin nan masu taushi. Ya sarrafa su sannan yana rankaɗa mata gwado.
Kekef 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 kekef. Wash, wayyo daɗi. Haka Dija ke ta faɗa yayin da Malam Rufai ke sarrafa mata. Ita ma ji take camɓal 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 camɓal. Haka suka yi ta yi zulub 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 sai dai gurza. Amma har yanzu ya ji zarmanin nan ta ƙoshi ba. Sai ya ce min goho Dija. Nan take ta ba gardama ta yi saman tebur ta yi masa yadda ya faɗa. Wannan fankaca fankacen ƙugun nan wayyo. Ji kake taɓal. Sannan ya gyara ya saita mata. Ya fara buga mata kubut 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 kubut. Ji kake camɓal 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 camɓal. Yana wucewa yana dawowa. Har wani tsalle yake yana lafta mata wutsiya tana ƙara. Malam Rufai ya ji abin na yi ne ya riƙe muƙamin ƙugun nan yadda ya kamata. Ya continue da tunkuɗa mata. Ya yi cip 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 da shi. Daɗi ya kirkitar da tunanin malam. Ya soma sambatu wash. Ah, yana kiran sunan Dija. Yayin da ita ma bata san inda kanta yake ba. Domin ruwan daɗi ya kwashe ta har zuwa sarari. Nan fa suka soma gurnani osh. Ah, suna feshin ruwa. Bayan komai ya yi daidai wato zarmalun nan ta samu yadda take so. Ya mayar da kayan ya nufi aji domin yin darasi. Haba malam bai gama darasi ba. Ya ƙara yin tozali da wannan yarinya wadda yake mafarkinta Amina. Nan ma hankalinsa ya ƙara tashi domin muryarsa ta fara sarkafewa. Haka ya ba 'yan aji haƙuri ya fito ya ce Bobo ya same shi a ofis. Bayan ya koma ofis sai ga Bobo. Ya ce wa Bobo, ka san dai cewa a makarantar nan ba abin da ba na yi maka. Amma ni kuma na saka ka aiki ka kasa, to daga yau zan janye tallafi na kanka. Bobo ya ce malam ai ba haka za a yi ba. Yanzu me kake so a yi malam? Ya ce ko halin kaka ina son gusun Amina. Ko me zai faru ya faru kawai amma yau sai na samu gusun wannan yarinyar. Bobo ya yi shiru sai kuma ya murmushi ya ce malam an gama. Abin da nake so kawai ka je tsohuwar sakatariya da ke makarantar nan zan kawo maka ita. A haka suka rabu. Kamar yadda Bobo ya alkawari sai da ya san yadda ya sa Amina ta sha wani lemo da ya kai mata bacci. Ya ɗebe ta haka shi da Gaya suka kawo ta tsohuwar sakatariya wajen Malam Rufai suka fice suka ba shi waje. Nan da nan kamar ana jansa ya hafka ma Amina wayyo. Yana ash wash yana buga fatak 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 sufur sufur bakwal bakwal. Haka ya ci gaba da sarrafa mata wutsiya kubut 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 har sai da ya kawo ya ƙara kawowa.